Mani tambaya akan cewa, malam, bayan makaranta da gare ku online ta Larabci, ta Qur'ani, shin ba ku da ɓangaren boko? Ina so in koyi harshen Faransanci ko ina so in koyi harshen Ingilishi. Malam, ya za a yi in koya online? Sai mu ci albishirinka ya kai mai wannan tambaya. Insha Allahu, Alfasaha Institute Online, tsarin karatunmu da muke yi na ɓangaren online ta hanyar WhatsApp da Telegram, mun buɗe tsarin aji na ɓangaren boko, koyan Ingilishi, Turanci kenan, koyan iya rubutu da yaren, da koyan iya karatu da Ingilishi, da koyan magana da Ingilishi. Haka zalika ɓangaren koyan Faransanci shi ma akwai koyan karatun Faransanci, koyan iya rubutu da Faransanci, koyan iya magana da Faransanci, da duk wani abu da ya shafi yaren Faransanci. A taƙaice dai wata makaranta ce muka buɗe ta musamman, aji ne na koyan Ingilishi da kuma koyan Faransanci. So tari za a yi maka wani abu a waya, wani test, sai ka nemo wani ya karanta maka. Lissafi a kasuwancinka na Ingilishi sai ka nemo wani ya maka. Magana da yaren Ingilishi tana baka wahala, ga ka kuma ƙasashen Turai, kana so ka iya baka iya ba. Magana da yaren Faransanci kana so ka iya, ga ka a ƙasar Faransawa amma baka iya ba. Lissafi da Faransa kake so ka iya, iya rubutu ɗin kake so ka iya, ko iya karatu ɗinsa na dukkanin yarukan guda biyu, mun buɗe aji na musamman wanda muke koyarwa insha Allahu. A cikin saman tableau muke koyar da mutum. Akwai aji na farko, za a koya maka tun daga A B C D da French kenan, da English kuma ABCD. Haka akwai aji na musamman da ake fara maka daga koyon magana, iya magana da yaren, in ma Faransanci in ma Ingilishi. Haka akwai aji na musamman da ake ƙara koya maka ƙa'idodin, shine level 3, kamar ajin secondary insha Allah. Saboda haka duk wanda yake so shiga aji na koyon Faransanci ko Ingilishi, muna da shi insha Allah. Na ɗayan tun daga farko a fara maka tun daga ABCD, ka koyi rubutu da karatu da yare, ko kuma aji na biyu a koya maka magana, ko kuma aji na uku a koya maka sanin ƙa'idodin da ƙwarewa wajen magana ɗin. Dukkanin wannan aji zuwa guda uku akwai su insha Allah. Ga lamba na ajiye muku a sama, ka yi magana ta WhatsApp. Ɗaya daga cikin wannan lambobin ta ka yi magana ta WhatsApp, za maka ƙarin bayani, wanda cikin wannan watan za a fara karatu insha Allah. Ka yi mana wannan sharing bidiyo zuwa ga wasu, wataƙila wani yana buƙatar irin wannan labari ne bai kai masa ba insha Allah. Wassalam.